Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu. Wannan fim da ya gabata, wato ko Kishiyata Season 1. Hakikanin gaskiya wannan fim ya ilmantar kuma ya faɗakar kuma ya burge jama'a sosai. Domin wannan fim ya samu karɓuwa duk da cewa wannan fim sabon fim ne kuma season 1 ne aka yi shi. Haka zalika tukuicin da muka zo muku da shi shine za ku ji ta bakin daga cikin jaruman wannan fim ɗin, a inda su kansu wannan fim ɗin ya burge su da kuma saƙon da suke son isarwa da al'umma. Kada dai na cika ku da surutu, bari ku ji kaɗan daga cikin abubuwan da jaruman wannan fim ɗin suke faɗi.
To ni sunana Maryam Muhammad, wacce aka fi sani na da Maryam Maleka. Eh to, ni na taka role ne da sunana Mero. Wato na fito ne a matar Lawal Ahmad. So muna rayuwar aure, ina da yara na guda biyu, sai ga maganan kuma ƙaro aure. Ya je ƙaro aure, irin dai crisis dai haka dai na zamantakewa dai na kishiyoyi. Gaskiya da a ciki babu wanda bai burge ni ba. Gaskiya kenan, babu wanda bai burge ni a ciki ba. Saboda dukka sina-sinan da aka yi a cikin wannan fim na Kishiyata gaba ɗaya suna da ma'ana. Kuma duk abin da yake faruwa ne reality, idan kana kallo gani za ka yi tamkar da kai ne abin ma ya faru. So kai mai kallo ma kenan, ballantana kuma mu da muka yi aikin. Wani abin dai sai dai kun kalla za ku gane me nake nufi da haka. Scene ɗin da ya fi burge ni shine scene ɗin da na yi wanda na gano cewa baban kishiya na fa zan aura. Tunda ta koro ni daga gidan mijina, na fito na kammala idda na, kuma na haɗu da mahaifinta na kuma aure shi. Wannan scene ɗin ya min daɗi sosai. Eh to, kiran da zan yi ga masoyana maza da mata, yara da manya shine kar ku bari a baku labari. Wannan fim ta Kishiya na fim ne da yake faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa. Kai bari ku ji. Wannan fim ɗin na Kishiya na ya zo muku da abubuwa daban-daban, abubuwan da suke damun mu yanzu a rayuwa, sannan kuma da zamantakewan gidan aure, in za a yi maka kishiya ka dinga hauka, irin dai wa'innan abubuwa. Idan ku kalli fim ɗina na Kishiyata, zai karantar da ku, zai ilmantar da ku, zai fa'idantar da ku fiye da yadda kuke tunani.
To masu sauraron mu, kun ji dai abin da wata ko Mero ta faɗi, wata ko Maryam Malika, a cikin wannan shiri na Kishiyata. To jama'a, yanzu kuma za mu tafi ga babban jaruminmu, wata ko Lawan Ahmad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood. A sunana Jamilu a wannan fim mai suna Kishiyata, kuma role ɗin da na yi, na fito a matsayin mijin mace ɗaya, daga baya na zo na ƙara aure. Dalilin wannan auren ne ya sa na shiga tasku a cikin fim ɗin, domin kowace a cikinsu tana so in bata lokaci na, kowace tana so lallai in mai da hankali na a wurinta. Shi sa kowace ta shiga ta bazama neman yadda za ta samu hankali na. Shine na samu matsala ta rayuwa ta tasku da kunci da wasu abubuwa dai a cikin wannan fim mai suna Kishiyata. Wannan shine kaɗan daga cikin role ɗin da na taka a cikin wannan fim mai suna Kishiyata. Sannan yana kira ga ma'abota kallon fina-finanmu na Hausa su tafi Al-Rahuz TV, a nan za a riƙa kallon wannan fim mai suna Kishiyata, su danna subscribing, sannan su danna ƙararrawa, ta yadda duk da zarar an ɗora za su kalli wannan fim mai suna Kishiyata. Sannan yana son ƙara jawo hankali ga ma'abota kallon mu a koda yaushe, duk abin da muke don su muke yi, kuma duk abin da muka yi wanda muka yi ba daidai ba, ɗan adam ajizi ne, akwai hanyoyi da dama wanda za su gaya mana, su wayar mana da kai cewa wuri kaza ba a daidai ba, a gyara, ta hanyar wayoyinmu ko ta hanyar social media mu ko ta hanyar text messages za su iya turowa su gaya mana. Inda kuma muka yi daidai, to a nuna mana cewa mun yi daidai, don gobe mu ƙara zage dantse mu yi abin da ya kamata. Muna alfahari da ku ma'abota kallon fina-finanmu a kodayaushe. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To masu sauraro, kada da ya kallo ya shagaltar da ku. Wannan shiri na Kishiyata Season 2 yana hanya. Saboda haka da Allah ku yi mana tukwici da subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.